Shi yasa ai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce innal abda la yusalli salah. Da yawa mutum zai yi sallah, amma ma yuktabu lahu fiha illa ushruha. Ba za a rubuta masa komai na ladar sallah ba sai lada ɗaya saman goma. Kila ka ce a bashi 10% out of 100%. Tis'uha, wani sai a bashi ɗaya saman tara. Thumunuha, wani ɗaya saman takwas. Subu'uha, ɗaya saman bakwai. Sudusuha, ɗaya saman shida. Khumusuha, rubu'uha ko thuluthuha, nisfuha, har wanda zai samu 50%. Sheikh Muhammad Nasiruddin Albani a cikin Sifatu Salatin Nabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wannan kuma yana da alaka da yadda sallar mutum ta yi kusa da ta manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ko ta yi nesa da ta manzan Allah. Dan haka za a zo a yi sallah a masallaci ɗaya, liman ɗaya, lokaci ɗaya, amma kowane mamu da irin ladarsa. Eh, za a iya ba su daraja 27, wannan za a yi masa kuɗin goro, tunda kowa ya zo me ya zo sallar jam'i ko? Eh, tunda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce salatul jama'ati tafdulu, ko a wata riwaya afdalu min salatul fardhi bi 27 daraja. Okay, to ba komai, duka wannan an yi wannan bonanza ce, kowa a rubuta masa daraja 27. To amma sai kuma a dawo, wai muna tunanin, kana tunanin in mutum yayi sallah a cikin jam'i wai daraja 27 kawai za a bashi? Ai lada ce dubun dubatan lada. Kabbarorinka lada ne, ko ba haka ba? Sami Allahu liman hamidahu lada ne. Fatiha da ka karanta duk harafi ɗaya akwai mai lada 10. Bismillahir rahmanir rahim kawai tana da lada 190, da mai harafi 19 ne. To adadin ayoyin da ka karanta cikin suratul Fatiha aya 7, harufa nawa kake tunani? Sannan ka karanta adadi kaza, ko kuma liman yana karanta kana saurare, ai duka lada ce. Sannan yadda ka ɗaga hannun hakan nan da ka yi lada ne, domin aiki ka yi, ruku'un ka. To amma ina za a samu tasgaro da naƙasu da tawaya shine ya kai. Da haka dama sallah tana da ɓangarora biyu, physical wato actions ko ka ce ibadat, ayyuka da ake na zahiri, kabbaran harama, kaza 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 da sauransu. Sai kuma abin da ke cikin kuma me zuciya. To wani a wajen aiki ya iya tsab, ya iya sallah from A to Z, bai da matsala, ya iya ruku'u, ya iya alwala, ya iya kaza, komai ya iya, ya iya supplications, duk addu'an da ake ya iya. Amma kuma wallahi yana sallah ba tunanin sallah yake ba. Kila tun da aka fara har aka gama minti ɗaya kawai ya tuna da lahira, amma sauran gaba ɗaya ba sallah yake tunani ba. To kaga ya samu me na ƙasa. Wani kuma yana da tunanin lahira da tunanin Ubangiji, amma kuma bai iya ruku'u ba, bai iya alwala ba, bai iya karatun sallah ba, bai sanya ake ɗaga hannu ba, bai sanya ake ɗorawa kan ƙirji ba. Duka ayyuka galibi ba daidai yake. To kaga shi ma ya samu me na ƙasu. Don haka dole sai mun haɗa guda biyun ya ku al'ummar musulmi. Don haka jimla ta ƙarshe saboda lokaci, malam yake cewa wato saboda da wa'innan addu'a ta ƙunshi wa'innan abubuwa. Sannan wa yanbaghi lil musalli alla yaqtasira da'iman ala wahidin minha. An so mai sallah kar ya tsaya ga addu'a ɗaya kawai. A yau yayi wannan, gobe yayi waccan. Bal yaquluha kulluha. Ya riƙa karanta wannan ya karanta waccan, ko yaquluha kulluha li yahsila lahu kamalu liqtida. Wannan zai baka damar ka zamanto cikakken mai koyi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ta yadda misali ba kamar abinci ne a ce abinci ɗaya yake ci a gida, akwai daɗi ne? Ko a ce sutura ɗaya yake sakawa. To haka a wajen sallah ba kullum Fatiha da qul huwallahu kawai, ko ba haka ba? Sai a riƙa me caccanzawa, kai kanka zaka fi samun shauƙi na ibada. Haka kuma dukkanin addu'o'i da ake yi. Sannan kuma wa ihya'u jami'i as-sunna fiha wa yaj'alu al-qisara li salati al-jama'a wa tiwal li salati al-layl. Kana iya sallah ta jam'i sai ka karanta supplications da suke very very short haka, irin subhanaka allahumma wa bihamdika da sauransu. Amma in sallar dare ce tunda kai ɗaya ne, to kai doguwar addu'a cikin wannan addu'o'i na buɗe sallah. An gane ko? To daga cikin abin da malamai suka faɗa shine sun ta cewa me yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ya Allah ka wanke ni daga zunubaina da ruwa da kankara. Me snow da Hausa?
Yawa, da dusan kankara. Me yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce haka? Kaga wani rabul ya fi na wasa wani rabul. Ni ba Bahaushe ne, native speaker, amma ga wani rabul shi da yana da wani yare banda Hausa, ko da ke ni ma yana da shi jike ba na yi. To malamai suka ce me yasa aka yi amfani da wannan kalmomin? Malamai suka yi ta ƙoƙarin faɗar abubuwa da yawa, amma maganar da malamai suka ce shine daga cikin abin da ya fi bada ma'ana shine maganar Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah, cewa shi zunubi yana da ƙuna, amma ƙuna da zafi wanda ba na zahiri ba, yana ƙona ka ne invisibly, domin madadin a ɗaukaka darajanka sai a yi baya da kai, madadin ka samu biyan buƙata sai a dankwafe ka, ko ba haka ba? Madadin ka samu matsayi sai Allah ya gane to wannan in na bashi kaza to zai yi fito na fito da ni. To kaga kenan akwai me? Akwai wannan zafin, amma ba zafi ba ne na zahiri. To don haka sai aka kwatanta wanke sa da abin da yake da sanyi, sai aka ce alma, athalj, albarat, dan ya kasance abin ya samu mutabaka, an samu me? An samu kusanci. Yanzu in kana jin tsananin zafi to sai ka samu mai abu mai sanyi, domin shine kishiyarsa. Ya faddiddu yadhhiru husnahu diddu wa biddiddi tatabayyana al-ashya. Dama kishiyar abu shike bayyanar da shi. To shine abin da malamai suka faɗa. Saboda yanayin lokaci, insha Allah ta'ala sai mu dasa aya a nan. Abin da muka faɗa daidai Allah ta'ala ya ba mu ladarsa, wanda muka yi kuskure Ubangiji ta'ala ya gafarta mana. Wallahu ta'ala alamu bis sawabi wa ilaihi al-marji'u wal ma'ab. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.